نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke karatun littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Muna cikin Kitabus Sala, kuma mun yi nisa sosai. Za mu tashi hadisi na 34 ko? Wa an Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza raka'a farraja baina asabi'ihi wa idza sajada damma asabi'ahu, rawahu al-Hakim. Wani hadisi an karɓo su daga Wa'il ibn Hujr, ana ci masa Wa'il ibn Hajar, ana ci masa Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu, Allah shi yarda da shi. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa, kana ya kasance idza raka, in zai ruku'i, farraja yana wawware shi, farraja yana wawware baina tsakankanin asabi a yatsu ne. A ruku'i haka aka yi, ware hannaye a yatsu aka yi, an gane? Inda a ruku'i aka aza hannu saman ruku'i, saman gwiwa, to za a wawware mai yatsa, a wawware su, kakka yadda ka game su haka. Don haka inda ka ruku'i ka kula, yatsu wawware su za ka yi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa idza sajada, in zai sujuda, can ya kai goshi kasa zai yin sujuda, don sai ya mace, shine ya game haka kenan. In za a sujuda game mi game yatsu aka yi, ba a wawware su a wajen sujuda. To Allah ya sauka. Ku kula fa, wajen ruku'i a yi mi a wawware yatsu gaba ɗaya, kar su game tsakankanin su haka, an gane ko? In za a riƙe mi goyi, amma wajen sujuda za a yi mi, za a game yatsu su gamo su game yawa, sai su dibi alƙibla, kuma kada a wawware su, su miƙe straight kamar yadda mun ka saba yin sallah. Wane babban yatsa?
Duk a game haka?
A haka yake ko, lalle haka ne, ka tunatar da mu sosai. Wajen sujuda a kula ko, sabanin wajen ruku'i. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli mutarabbi'an, rawahu an-Nisa'i wa sahahu Ibn Huzaima. Nana Aisha Allah shi dai take cewa na ga manzon Allah wanda tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yusalli mutarabbi'an, shina mai sallah yana mai yin tamati da shine mutarabbi'an, a harɗe ya haɗe kawahu lokacin da bai da lahiya, an gane ko? Rashin lahiya tawa Annabi sallallahu alaihi wasallam tsanani, har an waye gari ana son ya hito ya yi sallah bai ya tashi tsaye. Ba aka gaya masa lokacin sallah, ya ce murru Abubakar fal yusalli bin nas, kuma wuce Abubakar na ce ya ba mutane sallah. Wannan ishara ta ga ahli sunna cewa lallai sayyidina Abubakar shine ya hicincimta bayan rasul manzo Allah, ya gadi halifan manzon Allah sallallahu alaihi. Saboda mi? In dai an shugabantar da mutum ga addini ne na lahira, to ashe ga shugabanci na duniya min babu aula. Lahira an ka ce ya jagorance ku, ba sallah lahira aka bi dan lada ba, to amma an ka ce ya zama shugaban ku a na addinin ku na lahira, to ina ga na duniya? Ai ya kamata ku shugabantar da shi. Haka malamai suka yi ta rubutu game da sayyidina Abubakar. To sai aka ce, sai na Aisha take cewa Rasulullah, Abubakar in ya tsaya matsayinka inda kake sallah bai iya mallakar zuciyarsa, yana iya aza kuka, saboda gani yake wurin ka na ya zo ya yi tsaye, kai ka ba da sallah, kai ka karantar da su, yanzu babu ka wurin. Don haka in ya yi tsaye bai iya mallakar zuciyarsa, yana zubar da hawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar wannan magana, ku ce na ce Abubakar ya ba da sallah. To wannan lokaci na Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ga mu Abubakar, Abubakar ya tsaye yana karanta Alqur'ani yana zubar da hawaye, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo cikin Sahih Bukhari, yana ba da sallah yana kuka, bai iya mallaka zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na Aisha ta kai masa ruwa yuce, ta kai masa ruwa ya ɗan yi wanka, sai ya samu hiffa, sauƙi, saukin ajali ne shi, sauƙi na masassarar da ta yi mai tsani. Har Abdullahi dan Mas'ud ya ce na Aisha ta ce Annabi yana rashin lahiyar masassara, sai a jika ruwa cikin ruwa masu sanyi a aza saman ƙirjin manzon Allah, sai a ga suraci na hitowa. Innaka yu'aku kama yu'aku rajulani. Annabi yana masassara kamar yadda masassarar mutum biyu. In yanzu kai kana masassara, to in za awa manzon Allah masassara irin wannan rashin lahiya, to sai a linka mai ciwon mutum biyu don a bashi ladan mutum biyu ranar alkiyama. Gashe kenan ciwo in ya same ka kai hankuri, lada aka samu kana musulmi. Kakka canfa kowa ya ma wani abu, a ban ma Allah. Allah bai iya jaraba mutum kawai ka waye gari, Allah bai iya jaraba ka sai wani ya yi ma wani kulle kulle. Shine za wasu lokaci, wasu lokuta Annabi sallallahu alaihi wasallama in yana rashin lahiya, to.
To yana umurtan mutane su yi ƙoƙari su yi masa addu'a, saboda addu'an musulmai in sun zo gani ne karɓaɓɓu ne. Shi ko abin da ya saka sun ai masa addu'a saboda a ƙara masa lada cikin ma'auni na ku diba manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga ai ko ba ce ba a baka lada ko a yi mi a yi mi, ai kaga ƙarshe ne, ko ba haka ba? Ga marji'i dai na addini misali an kai magana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaga an kai ƙarshe. To abu Nana Aisha take cewa da manzon Allah ya samu fiffa sai ya zo ya hito, da ya fito masallaci sai ya aza hannu ne saman kafaɗun sahabbai, ko waiwa ya ga annabi ne sai ya buɗe, sai annabi ya shiga gaba. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai da ya kai sahu na gaba, da gare shi sai sahun liman, sai inda liman yake. To sahabbai da suka ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙarabo sai suka yi waita taɓi, ana yawaita taɓi, ana yawaita taɓi. Al'ada Abubakar yana ba da sallah bai waiwayi. Falamma kathura tasfiq, lokacin da ya ga taɓi ya yawa, ya littafata sai Abubakar ya waiwaya. Fa izan huwa bi rasul, sai ga manzon Allah qa'imun tsaye. To da ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam tsaye, annabi ne masa ishara ya an makana ka tsaya inda kake ci gaba da ba da sallah. Sai Abubakar ya ga bai iya shiga gaba ya yi ruku'i, annabi na bayansa, saboda ladabi na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya yi baya da baya. To wannan sallar zaune annabi ya ishi ta. To shi ne muke samu haka wannan kissa. Yusalli mutarabbi'an, yana sallami a cikin tamatila. Kenan marar lahiya in bai da rashin, in yana da rashin lahiya bai iya ruku'i daidai, bai iya sujuda daidai akan ciyo, to zai harɗe kawa huni ne ya tamatila, ya rungume hannunsa, in ga ruku'i ya dan duka, in zai yin sujuda ta duka, ta ruku'i dukawa, sai ya dan ƙara duka. An gane ko? Don haka tamatila ake yi. Don haka wanda ka rashin lahiya yana iya zama, to ga ka'ida na musulunci kai ya aza kujera ya zauna ƙasa sai ya tamace. Don in kana saman kujera baka ya tamace la. A hadisi kuma ya nuna mara lahiya a azi sallah zai ta mace da don shi salli mutarabbi'a. To aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam har ya kare sallah, da ya kare sallar sa sai ya ce ma Abubakar, ni ke damun ka na ce ka ci gaba da da sallah, sai ka yi baya da baya. Sai ya ce ya Rasulullah, ma kana limni Abi Quhafa, bai kamata ga dan Abi Quhafa, baban Abubakar kenan, an yi kaddima bai ne dai Rasulullah ya gabata gaba ga manzon Allah. Ni Abubakar bai dace a ce in shiga gaba ba in ba da sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayana, ni zuciya ta bata in mallaka wannan. Sai ce ku ko jama'a missa da wani abu ya sabko muku, maimakon kowa limamin ku subhanallahi don ya san wani abu ya faru, sai ku yi wata tabi, inna matasbiqu lin nisa, tabi na mata ne. Annabi ya musu wa'azi da ƙarshe. To wannan rashin lahiyar ra'atanin na abin ya faru a sallar isha'i, cikin attanin nan sallar isha'i Allah ya masa rasuwa kafin ayi su baya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don yi saukin da ya samu shi sayyidina Abubakar da ya ga ya samu sauƙi sai ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam to zai isa wajen mata ce guda, mata ce guda tana wani gari, mata biyu gari shi a lokacin amma da rarrabe, tana wani wata tunga haka kamar tsallaki. Sai Abubakar ya ce to zai ta can. To dagawa Abubakar Siddiq ya ga annabi ayi sallah shi, ya ga ya samu lafiya. To wannan shine dagawa ko da daga Allah yawa annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwa. Manzo Allah ya rasu. Sai da Abubakar ya tafi can da ya ga kwananta ya dai zauna ya ce mata bai samu natsuwa, annabi bai da lafiya, don haka zai dawo. Ko da ya dawo gari ya yi tsit a cikin garin Madina, an karɓi rayuwar da babu irinta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi na sayyidina Abubakar ko da ya zo ya cimma masallaci ya cika fafil, Umar bin Haddabi da Hafsa diyarsa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin sun ka shiga rudun cewa annabi bai rasu ba. Aka ce har Umar ya zare takobinsa ya tsare masallaci ya hana ma kowa hita, ya ce wacce muku annabi na mutuwa, annabi bai mutu, annabi bai rasu ba, annabi na nan. Akwai wata mutuwa ya an kai ma ita kana rikici, akwai ɗin wanda za ka yi kai karan kanka baka ma san kana yin su saboda rudewa. Irin manzon Allah suna tare da shi ya rasu, dole hankalin su ya tashi. Don haka da aka zo ana ta wannan saɓani, Allah ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwa, saɓani na farko wanda an kawari ya rasu ko bai rasu ba, suka tabbatar da ya rasu ta nassin alqur'ani. Sayyidina Abubakar yana shigowa sai ɗiya isa wajen na Aisha tana nan rungume da manzo sallallahu alaihi wasallam. Abubakar da zuwa ne sai ya kara wato kunninsa ga ƙirjin manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya ji zuciyarsa ba ta bugawa, sai ya riƙe hannunsa haka ya ji kuma jijiyarsa ba ta bugawa. Sai Abubakar ya zubar da hawaye, fa kabba ala waje ya ke huska ce ga jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗakin da na Aisha. Sai ya zubar da hawaye sai ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam lalle Allah baya tara maka mutuwa guda biyu, akwai waɗanda suka mutu nan duniya suka sake mutuwa ta ƙwarai, kamar irin Uzairu mai dan jaki, kissa ce tana cikin suratul Baqara, aw kallazi marra ala qarya wa hiya khawiyatun ala urushiha, kamar irin mutane nan da suka fita don gudun mutuwa Allah ya kashe su. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al mauti fa qala lahum Allahu mutu, Allah ya ce ku mutu, summa ahyahum, sannan ya sake raya su. Akwai ma kissa ashabul baqara, Mutanen Annabi Musa alaihi salam, wani mai kuɗi ɗansa da ya riko ya kashe shi saboda ya gade shi. Rikici ya taso sosai, an rasa wanda ya kashe Alhaji, an rasa wanda ya kashe shi. Shi ɗan shi da kai ne ya zo jin Annabi Musa ce ka roƙan muna Allah ya raya muna Alhaji, za mu yi imani da aikowarka don mu san wa kashe shi, mu ɗau mataki. Allah ya kawo suratul Baqara aya 286 ijihi biyat domin a bayyanar da wancan abin da aka ɓoye ba a sani ba. Wa iz qataltum nafsan fadara'atun fiha, tuna ma al'umma lokacin da an haka shi wata rayuwa kun haka mutum kuɗi ɗaya ne ya ita cikin bakin garkan mutane, wanga ya dunguza mu wanga bakin garka, shi ma ya hito ya ga gawa bai san wanda ya kashe ta ba, bai san ko wace ta ba, shi ma ya dunguza ko ka kama mutum kuɗi ɗaya ne ya ita. Iz qataltum nafsan fadara'atun fiha, Allah ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah ce zan fitar san muku abin da kun ka zama kuna boyewa. To nassin alqur'ani Allah madaukakin sarki ya ce ma mutanen Annabi Musa inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara, Allah yana umurta ku ku je ku yanke shanuwa. Kaga inda sun ce sun samu shanuwa kawai sun yi taho da ita sun yanke, to Allah zai bayyanar da wanda ya kashe, don alhajin zai yi magana wanda ya kashe shi zai tashi. Amma suka zo suka yi wa tambayoyi, wace shanuwa? Inna wa innal baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah. Haka suka yi tambaya kusan guda huɗu, Allah ba su amsa. Kissar tana da tsawo. Da ƙarshe dai aka ce a ɗibi wani sashi na dabban nan a bugiwa, a bugi wannan gawa za ta tashi. Aka ɗibi bundinsa, wasu suka ce aka ɗibi gashinsa, aka buki aka gashin wannan sanuwa, aka bugi wato wannan mamaci da an haka shi, sai dai ya tashi tsaye. Kaga wanga ya mutu, sannan zai sake me? Zai sake wata mutuwa. To shi ne Abubakar yake cewa Allah bai tara manzo Allah mutuwa guda biyu. Waccan mutuwa dai ta kullu nafsin za'iqatul maut ita ta kai, ba ka sake wata mutuwa bayan wanka. Ba sani ko mun gane karatun, shine sana kawo kissar. Daga ƙarshe aka ɗauki wannan bundi na shanuwa aka bugi alhajin, sai alhajin ya tashi, sai ce dan mi inda fulanun jini na wajen wani ɗana gashi ne shi ya kashe, sai sake haɗa ya mutu. Yanzu mutuwa nawa yi? Mutuwa biyu yi. To sai malamai suka ce in mutum ya kashe wanda zai gado, yana daga cikin sharaɗin gado, in ka kashe wanda za ka gado ba ka gado, ba za a ba ka gado ne ba, sannan ga azaba Allah. Amma za ka gade shi a diya. Ga wani rikici kuma a ƙwarai ko za ka gade shi akan diya. Ma'ana yanzu in ka kashe mutum, musulunci ya azama wasu dokoki guda huɗu. Inda gangan ka kashe shi, da gangan ka kashe mumini, to musulunci ya aza doka a kashe ka. Wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Allah ya ce mun wajibta cikin attaura lalle rai ana kashe ta idan ta kashe rai da gangan. Ɗaya, in akan kuskure ne ka kashe rayuwa, to ba a kashe ka, za a yi ƙoƙari ka biya diyar wannan rayuwar da ka kashe. Diya kila a ce naira miliyan 90 da 'yan burbuli su za ka biya. Kaga wancan da ya kashe wanda zai gado, ya kashe shi saboda ya gadi mi dukiya ta yi. To yanzu shi ya kashe shi zai biyan diya, to zai gadi diyar, amma ba zai gadi dukiyar da alhajin ya kashe ba kayan mi kayan ya kashe shi. Allah ya saba wahalar banza ta nake ana gane. Jama'a mun fahimci gadon guda biyu ko? Akwai gado na dukiyar shi alhajin da ka kashe don ka gadi dukiya, sai musulunci ya ce a mutumin da ya kashe wanda zai gada bai gado ne, an hana mai gado, ita batun azabar da zai haɗuwa da ita. Amma zai biya diya ce idan su ƴan uwan wanda an kashe suka yi ittifaqi ba su yadda a kashe wani ba, amma ya biya diyar wanda ya kashe, to sai ya biya miliyan 90. Tunda shi na cikin ƴaƴa nai, sai ya zo ya yi gadon diya, amma bai gadon dukiya alhajin da ya kashe kahin ya kashe shi. Jama'a mun fahimta ko? To na'am. To yanzu sayyidina Abubakar ya fahimci Allah yawa annabi rasu, amma sahabbai suna cikin rudu, babu wanda ya gano annabi ya rasu. Sai sayyidina Abubakar ya shigo masallaci. Umar yana ce masa Abubakar zauna, Abubakar ya ƙyale shi. Umar ya ce masa Abubakar zauna, Abubakar ya ƙyale shi. Sai da ya kai saman mimbarin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar ya hau mimbari yayi huɗu ba mai tashi hankali, yayi inna alhamdulillah. Bayan ya kare ce ayyuhan nas, ya ku mutane, ayyuhan nas, ya ku mutane, ayyuhan nas, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadu qad mata. Duk wanda ke bauta ma Annabi Muhammadu, to yanzu ni Abubakar ina faɗa muku cewa a sanar da ku da babban murya, abu manzo Allah, Allah ya mai rasuwa. Wa man kana ya'budu Allah, wanda ke bauta ma Allah, fa inna Allah hayyun la yamutu abada, Allah rayayye ne baya mutuwa har abada. Sai Abubakar ya kawo aya cikin suratu Ali Imran, wa ma Muhammadun illa rasulun, Annabi Muhammadu ba kowa ba ne, manzo ne. Qad khalat min qablihi rusul, manzanni sun wuce gabanin manzon Allah. An yi ta annabawa, an yi Annabi Nuhu ya mutu, an yi Annabi Musa ya mutu, Annabi Isa, Annabi Ibrahim, annabawa da yawa sun tahi.
Qad khala min qablihi rusul. Afa in mata, yanzu in annabi Allah ya mai rasuwa, aw qutila, ko aka kashe annabi, in qalabtum ala aqabikum, ku sahabbai juya za ku yi da kawahunku ku ba addinin manzon Allah ya lalace. Don annabi bai da rai, annabi aka wa addini. Abubakar tashi ya kawo aya yayi huduba, sai sahabbai sai suka ɗauki wagga aya, wa ma Muhammadun illa rasulun, kada su kuwa doka, sai aka tunatar da su cewa annabi na rasu. Yanzu saɓani farkon da an kawo da yi, annabi ya rasu ko bai rasu ba, an kai ittifaqi ya rasu bisa ga ni, bisa ga nassin alqur'ani. Saɓani na biyu, ina za a turbude shi? Nana Aisha a cikin hadisi muwadda tace na yi mafalkin tamraru uku sun haɗo cikin ɗaki na. Tabbidi kissa fassara mahulkin ga sayyidina Abubakar, yana cikin malamai waɗanda ke fassara mahulki zamanin manzon Allah. Tace baba na yi mahulkin tamraru uku da jijjihi sun haɗo cikin ɗaki na masu haske. Sai Abubakar ya kalle ta sai murmushi sai zubar da hawaye. Ta ce baba, ya ce a ba matsala, ba matsala, zan faɗa miki amsa amma sai nan gaba kaɗan. Da Allah yawa manzon Allah rasuwa a cikin ɗakin ta tana rungume da shi, ta ce ina rungume da annabi, mala'iki mutuwa ya zare rayuwa annabi tsakankanin ka faɗa ta da cinyata. In ji na Aisha. Hadisi ne ingantacce. To sai aka ce ya ya kamata a turbuɗe annabi sallallahu alaihi wasallam? Sai dai aka yi saɓani, sai dai sahabbai suka yi ittifaki cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce duk annabin da ya rasu inda ya mutu nan tono rami ɗaya da a yi nan wurin. Nan daidai wurin ga Allah ya mara to ba a ɗaga ka daga nan a kawo ka nan, ba a ƙara ba da kai balin tana ɗauke ka a kai ka ta makabarta. Nan inda Allah ya wa annabi rasuwa nan Allah ka son a turbuɗe shi. Don haka an yi ittifaki a turbuɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗakin Nana Aisha Siddiqatun bintu Siddiq radiyallahu anha wa sallallahu ala zawja. To yanzu aga an yi ittifaki, ayi saɓani biyu, amma an maida marji bisa ga mi, bisa ga hadisi. Don haka duk kuke gardama, kuke wani saɓani, in dai kuna son ku samu mafita ga sabanin nan, farudduhu ila Allah wa rasul. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Kuma yi da jayayya nan zuwa ga wa? Zuwa ga Allah, a kawo ayar Qur'ani war rasul. Manzo Allah yana da rai, lokacin da yake da rai ku kai mai yayi muku bayani, in bayan sai a koma mahadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu an yi saɓani na biyu. Sabani na uku, yanzu kun ga sayyidina manzo sa sama ya rasu, sai aka turbe shi ɗakin nawa? Na Aisha. Da Allah ya wa sayyidina Abubakar rasuwa, sai aka kawo gawa ce tsakankanin manzon Allah zuwa Abubakar, haka yake kamun guda akwai, sai an kai mai kabari kusa gare shi. Sai nan Aisha ta ce to kenan tamrarun ga uku da ni muhalki da manzon Allah ne da babana Abubakar. Tamraru uku da ni muhalki, to tamraro guda waye ban san shi ba. So sai na Aisha ta kama addu'a Allah ya karɓi rayuwarta a turbe ita kusa ga mijinta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da mahaifinta Abubakar. Lokacin da Umar ya hau khalifa, shina khalifa da gauni ya kai ya kokkoka garuruwa daban-daban, ya sa kahirai sun musulunta, ya sa hikimomin shekara 10 da watanni Umar yayi yana jagoranci. Abubakar shekara 2 da wata 6 da 'yan kwanaki Allah ya mai rasuwa, bai daɗe ba bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Umar ya daɗe da shi da Usman da Ali duk sun daɗe. Umar sai yana khalifa, Nana Aisha tana addu'a Allah ya karɓi rayuwarta. Sai Umar ya rubuta wasiƙa, yana khalifa na duk duniya, ya kai ma ya ce akai mana Aisha yana roƙon falala idan Allah ya mai rasuwa ta taimaka ta bashi wani ɗan yanki cikin ɗakin ta a turbuɗe shi kusa ga manzon Allah da Abubakar. Yana roƙon falala. Ta ce ni ina jiran in rasu, shi shina nan shina jiran kowa na son wani ya rasu a kawo shi kusa ga Annabi Muhammad. Ta ce sai Allah ya mai rasuwa, sai aka ɗauko shi aka turbuɗe shi kusa ga manzon Allah. Ashe tamrarun uku zawa da wala, da manzon Allah da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar bin Khattab, aka turbuɗe su wuri guda. Shine sai in ka zo ziyara a Madina za ka ga an rubuta ayoyin Alkur'ani a nan cikin Madina Raula, za ka ga an rubuta waɗannan ayoyin Alkur'ani suna bayani ne akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar da sayyidina Umar bin Khattab. Duk wanda ya soki ɗaya daga cikin waɗannan sahabban manzon Allah masoya ne, to bai shiga aljanna. Nan duniya ma wani ya taɓa aika saƙo a Madina, ya ce mai wani in ka zo ziyara Madina ka ce ina gaida manzo Allah amma ban gaida mutanen nan guda biyu da tare da shi. Wani ya rubuta cikin littafin raddi akan yan shi'a. Ya zo Madina ya yi ziyara ya ƙare, sai da ya zo wajen raula sai ya manta bai yi da saƙo ba. Cikin raulan nan ana sallah an haƙare ko minti 2 ba a yi ba sai kwana ɗauke shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce an aiko ka ka gaisan baka yi da saƙo na ba, baka yi da saƙo ka gaisan ba. Yana an gaje na mintuttuka gengedi. Sannan kuma an ce kakka gaida masoyana sayyidina Abubakar da sayyidina wa? Da Sayyidina Umar cikin muhulki. Ka gaya ma wannan wanda ya aiko ka in ka koma gida in ka cin mai da rai, don ko da za ka koma baka cin mai da rai, shine cikin azaba Allah.
Gida ne zai kama da wuta, sannan kuma zai cikin gobara kahin ya hito shi na cikin wannan za su mutuwa cikin gidan. Sannan kuma ranar alkiyama ba zan cece shi ba saboda bai son wa, bai son sayyidina Abubakar da sayyidina wa, Sayyidina Umar. Yana cikin wannan mahulki sai ya tashi ya zo kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya Abubakar Siddiq, assalamu alayka ya Umar bin al-Khattab, al-fariqu bain al-haqqi wal batil. Ya tsaya yayi salati sai ya hito, sai ya zo bakiya. Bayan ya kare ziyara sai ya kuma masauki, sai ya ɗauko waya sai ya buga. Don Allah a bincika mini wane ni halin da yake ciki. Aka ce ai wane jiya daidai lokaci kaza gobara ta kama shi na cikin waɗanda ba a samu mai sallah ba. Rubutu da wani rubuta game da raddi akan yan Shi'a. Don haka suka sayyidina Abubakar yana sa mutum ya samu mugun ya cikawa, suka sayyidina Umar yana sa mutum ya samu mugun ya cikawa. Annabi zai cewa na hita da ni daga ni sai Abubakar da Umar, na zauna daga ni sai Abubakar da Umar, na ci abinci daga ni sai Abubakar da Umar, wani abu ya faru Abubakar da Umar yana ciki, na yi sallah qabliya ta kama ni a daidai wannan lokaci Abubakar da Umar yana wurin. Wannan yana nuna mana falalawa sayyidina Abubakar da sayyidina Umar bin Khattab. Ku diba kissa wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo, tana cikin Sahih Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da lahiya, rashin lahiya mai tsanani, har ana ganin guwayyu ne yana zaune. Kwazo cikin sahabbai ya zo ya ce yana son ganin manzo Allah, sai ya ce a faɗi sako a faɗa mai. Manzo Allah sai a sama kan baka kai ka kai cikin sahabbai ba, baka kai matsayin ka ta ya gare shi, yana cikin rashin lahiya mawuya cikin hali. Sai ga sayyidina Abubakar ya ce a ga manzo Allah Abubakar na. Manzo Allah ya ce a ce Abubakar ya shigo. Wannan yana nuna me? Falala Abubakar. A ce Abubakar ya shigo. Abubakar ya shigo sai ce zauna nan gehen dama na Abubakar, zauna nan. Sai zaune kusa ga kawada ce. Daga nan haka nan ka san mutum ya matsayi ne ya kai. Kwattaho sai a ce faɗi saƙo a gaya ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabi ka faɗi, annabi yana godiya, a yi mai addu'a Allah ba shi lafiya, amma dai baka shiga waje ne. An kai sa tsaye sai ga Umar ya zo ya ce a gaya ma manzon Allah Umar na, sai ce a ce shigo. Allah sai ka bi permission. Da ƙarshe sai ga Usman Zinnurai, Usman ya taho ya ce a gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Usman ne. Sai manzon Allah ya ce a ce ya da jira. Annabi ya jawo mayahi ya ruhe kahudunsa, ya ruhe guwayyunsa, ya gyaggyara gyara zama ne. Abubakar da Umar suna nan, Aisha ke wayar ruwa tana zaune. Sai aka ce Usman ya shigo. Usman ya shigo, don hankalin kowa ya tashi. Annabi ga ya saba hituwa a yi muraja'a, a yi karatu, a yi hadisai, a yi raha, a yi abubuwa, amma annabi bai hituwa, babu lahiya, rashin lahiya ta yi tsanani sosai. Bayan sun wuce sai nan Aisha take cewa ya Rasulullah, Abubakar ya shigo wajenka baka gyara jikinka ba, surukinka. Umar ya shigo wajenka baka gyara jikinka ba, surukinka. Usman ya shigo sai da ka tsaisai ka gyara jikinka. Sai ce ina jin kunya ce saboda Allah da mala'iku suna jin kunyarsa. Usman bin Affan, Allah da mala'iku suna jin mi? Ba zan ji kunyan wanda Allah da mala'iku suke jin kunyarsa ba? Dan haka dole in ji kunyarsa. Shine sani jawo mayahi ni ruhe guwa yuna ni gyaggyara jikina, sannan ni ba da dama Usman bin Affan ya shigo. Jama'a waɗanga fallalar sahabbai wa wallahi za mu kama yansu har sai ba mu kai ƙarshen su, ba mu kai ƙarshen su, illa dai mu dan ambato kaɗan na daga cikin su. Sabani na uku da aka yi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wa ya kamata shi wa manzon Allah wanka da Allah ya masa rasuwa. Waɗanda su ce matansa guda tara nan da suke da rai, waɗanda suke su suka rayu, annabi ko da ya rasu suna gidansa. Waɗanda su ce kaza. Da ƙarshe sai Nana Ummu Salama ta miƙe tsaye ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana mutane guda biyar su za su yi masa wanka cikin yan uwansa. An gane? To ban iya kawo su gaskiya ga kai, amma na gane su rubuci. Amma wanda nika iya tunawa ciki akwai Ali bin Abu Talib, akwai shi wanga me yake da suna Abbas ibn Abdul Muttalib, sannan akwai shi Usama ibn Zaid, wannan da ake cewa bawan dan masoyin manzon Allah, dan masoyinsa. To guda biyu dai gaskiya sunan su ya kwanta min. Guda biyar dai cikin waɗanda suke kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saɓani na huɗu, shin za mu tube manzon Allah a tsirara mu yi masa wanka kamar yadda muke tube matattunmu ko a kaga saɓani ne. Yanzu ya zamu wa Annabi sai sama wanka? Nujarridu rasulullah, zamu tube shi tsirara kama nujarridu mautana, kamar yadda muke tube matattunmu amla. Suna cikin wannan saɓani. Fa alqallahu alaihim annahum, sai Allah kwada musu kwana su biyar din gaba da duk kwana ɗauke su, sun kama hatsari. Sai guda ya muhulki an ce kar ku tube manzon Allah zindir, ku yi masa wanka, ku yi masa wanka da tuwayensa. Wanga shi ma ya muhulki, kar ku tube shi, ku yi masa wanka da tuwayen. Dukkanin su biyar suka yi muhulki, aka ce kar su tube Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su yi masa wanka da tuwayen, sai suka hulka. Mun ce jama'a ni na san mahita. An ce me an mahita? Ya ce an ce mini cikin mahulki kai mu tube shi. Ya ce ni ma na yi iri ne, ni ma na duk suka yi ittifaki.
To dan baya wacce musu in ka ce wahayi ne, manzo Allah aka wahayi kuma shine ya rasu. Kuma in ka ce ilhama na tusa wani abu, to ba ga hili yake ba cikin bacci. Illa shi Albani da ya kawo kisa cikin Ahkamul Jana'iz sai ya ce wallahu alam. Amma dai yana daga cikin abin da za mu yadda, ko ba haka ba? An dai ce kasu tube manzon Allah, kuma manzon Allah ai masa wanka da mi? Da tufafinsa. Sabani na biye, wani kabari ya kamata awa annabi? Akwai kabarin lahadu, akwai kabarin shakku. Kabarin lahadu shine namu na musulmai, kabarin shakku shine na Yahudawa. Sai aka ce to a aika ma masu yin kaburbura a cikin garin Madina, duk wanda ya fara tahowa a sa yawa manzon Allah kabari. Shi aka aika mai lahadu, aka aika mai shakku. Mai shakku shi ke kaburburan waɗanda na Yahudawa ne, mai lahadu shi ke kaburburan musulmai. Da aka aika sai zamo mai shakku bai nan, ya ce yayi wani kabari wani wuri, sai aka cimma mai lahadu. Ko da ma Allah bai zaɓa manzon Allah kabari sai kabarin da yake ya hidacewa. Sai mai lahadu ya zo yawa manzon Allah kabari a nan ɗakin na Aisha. Sabani da muka wadi yanzu? Sabani bai. Sabani na shidda, wa ya kamata ya gadi manzon Allah kai a turbude shi? Don bai yiwa a turbude manzon Allah babu shugaba. Mutane a ƙwarai ko bai yiwa. Don haka dole a kai matsaya wa ya kamata ya gadi khalifancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kayan Allah ya mai rasuwa. Mutanen Madina suka ce ku walla kun san ba ku magana, ku bari mu naɗa mutum don garin mu ya mutu. Yan Makka suka ce bai yiwa, ai can an ka haihwai. Hatta da ɗaya da ya sai da su ma sun ka ba da nasu shugaba. Can Quba da an ka tsaya an kai huɗu ba an kai juma'a an ka daura auren Sauda da Aisha, sai da suka ba da kowa kawo shugaba ga wanda suke son a ayyana. An gane wanda su yan Madina suka ce ku yan Makka koran mutane ba garin ku na ba, kun hakoro shi. Yana son garin ku. Allah ya ce mai innal ladhi farada alaykal qur'ana laraduka ila ma'at, zai mai sheka zuwa ga mahaifarka inda aka haife ka. Annabi na cewa mutanen Kaba, ba don Kaba Allah ya sanya mini son ki ba, don mutane na sun kore ni ba, wallahi da ba zan baki ba. Yadda suka hana min gari na, Allah ka cika kaburburan su da gidaddajin su da wuta, Allah ka yi musu kaza. Annabi na kuka ya bar garin Makka ya kama ya kuka, to ku ce a baku shugaba. To haka aka ta saɓani dai, da ƙarshe dukkanin suka yi ittifaqi, don mu takaita karatu ne mai hwadi, suka yi ittifaqi a sun ba da Umar bin Khattab ya zama shugaba. Da haka Umar ya cincinta saboda dalilai kaza, saboda muwafaqatu kaza, saboda suka faɗi hujjoji abubuwa ya yi kusan 70 wanda Imam Zahabi ya kawo akan Umar ya cincimta ya shugabanta. Sai da sun haka ƙarshe sai Umar ya daga hannu ya ce Abubakar Siddiqu ɗin ga gashi ne gwara guda da a cikin ƙirji na ya hini daraja. Don haka ku bi bayanai, ni an na farko wanda ne masa mubaya'a. Ya kwaɗi dalilai, alaisa kaza, alaisa bi kaza, bai zamo yayi kaza ba zamanin annabi, bai zamo yayi kaza ba, ya kwaɗi dalilai kowa ya tsit. To attanin Allah yawa manzon Allah rasuwa, sai da wata attanin ta yi ana wa manzon Allah sallah a furada, ba jam'i an kai ba, ba haɗu an kai an kai to da gawarsa ba aka yi masa. Jama'a mu fahimci karatun gawa. Na'am, sai da aka yi kusan wani sati mutanen garuruwa suna zuwa suna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallah, shine ma'anar addu'a. Mala'iku sun jido da tawagarsu sun yi sallah, sahabbai sun yi nasu, wasu garuruwa sun zo, sai da aka yi sati guda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana masa mi? Ana masa wannan addu'a, ita ce masallar jana'iza. Sabani ne muka wadi? To mu tsaya haka nan ga saɓani, mu tai karatu na muke.
Hadisi na 36.
نعم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول بين سجدتين. Abdullahi dan Abbas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo shina faɗi tsakankanin sujuda guda biyu, sujuda ta farko da kuma ɗaukakowa. Kun san in mutum yayi sujuda ya ɗaukako, akwai ɗan zama tsakankanin sujuda ta farko kafin ya ta biyu. To ga addu'ar da annabi an ka je yana faɗi: Allahumma ghafirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni. Ga addu'a ai komai ta tara. Ya Allah ka gafarta min, ya Allah ka yi mini rahama, ya Allah ka shiryar da ni, ya Allah ka bani lafiya, ya Allah ka azirta ni. Tsakankanin sujuda da sujuda ko baka da larabci kana karanta wannan: Allahumma ghafirli warhamni wahdini wa afini warzuqni. Allah ka shiryar da ni, Allah ka gafarta min, Allah ka yi mini rahama, Allah ka bani lafiya, Allah ka azirta. Jama'a mun fahimta ko? Tsakankanin sujuda ta ɗaya zuwa sujuda ta nawa? Ta biyu, manzon Allah yake karanta wannan hadisi, yake karanta wannan addu'a. Rawahul arba'a, malaman hadisi huɗu sun rawaito wannan hadisi, illa Nisa'i, banda Imamun Nisa'i. Wa lafzi li Abi Dawud, lafazin Abu Dawud ne. Wa sahahu al-Hakim, al-Hakim ne Saburi ya inganta hadisi, ya ce hadisi ne sahihi, kuma gaskiya ne, hadisi ne sahihi. Wa an Malik ibn Huwairis radiyallahu an annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yusalli. Malik ibn Huwairis yake cewa ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah. Fa idza kana fi wutrin min salatihi, idan ya kasance cikin mara ga sallah ce, in yayi mara.
Abinda an mara ga sallah, in kai raka'a ta ɗaya, kaga mara ne bai da ɗan uwan rabo. In ga sallah abin to annabi in ya kasance tsakankanin raka'a ta ɗaya in yayi kai ƙarshen sujuda ya ɗaukako, lam har bai miƙewa tsaye hatta ya sauya kawai, idan sai ya daidaita zaune, sai ya zauna, sannan ya yi mi, sannan ya tashi tsaye. Wannan shi da Albani ya sa majalisatul mi istiraha, jisatul istiraha, zaman mi, zaman hutu cikin sallah. In ka yi sujuda ka ɗaukako, ka sake sujuda ka ɗaukako, manzon Allah bai miƙewa tsaye, sai ya yi mi, sai ya zauna, sannan ya yi ajanu, ya lankwashe hannaye ne akan wata ruwaya mun karanta cikin sifatu salat nabi, ya yi haka sannan ya yunkura sai ya miƙe tsaye. An gane ko? Illa malamai suka yi magana, wannan jilsatul istiraha ba a son ta zamo lazima. Ku fahimci jama'a maganar ga, ba a son ta zamo lazima. Abinda an lazima kullum ka kafin ita ka kai. Haka malamai suka wadi. Daga cikin wanda suka wadi akwai bin Bas, akwai kuma shi Usaimi a cikin fatawa ɗinsa, akwai Bakar bin Abu Abdullah bin Zaid da sauran dai malamai waɗanda suke allajina ad-da'ima. Jama'a mun fahimta ko? Wal buhusul ibta'iyya kuma sun yi musanin hadisi. Misa saboda mi ba a faɗi a cikin sallah ba manzon Allah kowace sallah shina mi, shina yin wannan. Ba a faɗi haka ba cikin hadisi tsakani da Allah, amma dai an faɗi yana yi. Don haka wata rana in kayi, wata rana ka bari, kuma ka asoki wanda ya mi, wanda bai yi ba, kuma wanda an haga yayi kuma ka ayi mi, ka asoke shi, don ta tabbata ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Jama'a mun fahimta ko? Allah samu dace. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi.
Wato malam, ga raka'a ta ɗaya uku.
Na Da ta uku ake wannan. In ka yi sujuda ka ɗauko, ka sake sujuda ka ɗauko, kayan ka miƙe sai ka zauna ɗin nan, sai ka sake tashi. An gane ko? Kuma akwai malaman da adda ra'ayi idan baka yi niyyar zaman nan na jilsatul istiraha ba, akan alamun zama na za ka yi mantuwa, sai ka tuna cewa ba a zama wurin, kila wani ya kwabda masu subhanallahi, to suka ce in ka fara lafazin tahiya sai ka yi mata ba'diya, saboda ka zauna inda ba a mi, inda ba a zama. Amma da zaman ka ka zauna nan jilsatul istiraha da niyyar ka zauna irin koyi da wannan hadisi, to baka yin kabliya, baka ma'adiya, saboda ko da ma akwai hadisin da ya nuna annabi tsakankanin sujuda da ɗaukowa da sujuda yana mi, yana zama. Amma sai kai zama yanzu misali raka'a ta dai ana zama, ai an kai raka ba a zama. Don haka in kai sujuda ka ɗauko daga sujuda, ka yi sujuda ka ɗauko, tashi tsaye za ka yi, sai ka zauna. Ana kwafta ma subhanallahi, wannan zaman da kai haka fara attahiyatu lillahi, cewa kai kamar raka'a da ta kai, kamar raka'a biyu ta kai, sai ka gano ba a yi wannan. In ka hurta lafazin tahiyya, to dole sai kai mata badiya, saboda ya zamo kai ƙari cikin sallah.
Malam, ina son in ƙara fahimtar karatun da. Wato ga raka'a
Ka bari mu kare, don kaga ana recording. In mun kare, riƙe karatunka, in mun kare sai mu zan baka dama kai tambaya. Hankuri, kada mu abin ga mu saba. An gane ko? Wa an Anas bin Malik radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qanata shaharan, manzo Allah yayi alqunuti wata ɗaya, ba'da ruku'i, bayan ya ɗauko daga ruku'i raka'a ta ƙarshe, sami Allahu liman hamida, sai ya daga hannaye addu'a, ya da'u ala ahya'in, annabi shina addu'a ga wasu rayayyu min al-arabi, cikin Larabawa, yana yi musu addu'a. Summa tarakahu, sa'an nan daga baya annabi ya ba addu'a. Wannan shine aka ce ma addu'a akan wata matsala. An gane ko? Du'a wa inda nuzulin inda nawazil, wasu bala'uka su sabko ma jama'a, mutane suna cikin musiba, suna cikin rashin natsuwa, suna cikin yamuci da tashin hankali. Babu lahi a umurci limammai na hamsa salawat da limamman jimi'o'i, wuraren da Allah ke son a girmama shine dakunoninsa, a yawaita kunuti kamar halin da muke cikin su. An gane? Akwai wurare da yawa masallatai mu na ahlus sunna waɗanda har jumu'o'i ana yin kunuti. An gane ko? To shi a kunuti na sunna, in an kai ruku'i an ka ɗauko daga ruku'i sai a yi mi, sai a manzon Allah ya yi wata addu'a ga wasu dangi cikin Larabawa. Akwai wasu mutane da suka ɗauko masa mahaifar dabba, yana sallah suka aza masa saman wuyansa, ya ɗaukako kashi da najasa da jini da abubuwa na ɗoi ya zubo ma jikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Sallah ce tala annabi ke ɗaukakowa. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ina ƙarami, ba ni da karhin da ima waɗannan mutane su Abu Jahal su 21 suka taru suna dariya, annabi ya daɗe ga sujuda bai ɗaukako ba. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya jika ya faɗa mana na Fadima, sai ta taho ta ɗauke wannan mahaifar dabban, sannan manzo Allah ya ɗaukako. To nan an ga annabi bai taɓa hasala ba, ya mugunyan addu'a ga wasu al'umma cikin al'umma ce, sai wannan addu'a lokacin da aka yi ne ya ɓaci, ya kama Allahumma alayka bi wani, Allah ka isa min ga wani, Allahumma alayka bi wani, Allah ka isa min, sai da ya jero su su 21 suna baya dai, duk sai da ya ayyana su, ya huɗu sunayen su. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi na ga mutanen nan da suka azama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahaifar dabba a yaƙin Badar, an kakkashe su, an kwaso kasusuwan su da gawawwakin su, an zuba su cikin wata rijiya wadda ake zuba musai.
Sai da suka yi kwana 3 annabi ya zo bakin rijiya yana kiran sunayensu, ya kai Utuba ibn Rabi'a, ya kai Shaiba ibn Rabi'a, ya kai wanda sunayensu. Umar ya ce ya Rasulullah, kana magana da gawawakin da sun daɗe da rasuwa. Sai ya ce wallahi Umar, Allah ya mai san musu rayuwa don a kara musu azaba, kai da addare baka yi su jin abin da nake gaya musu ba. Wallahi kaga ta yi dahi. To irin wannan addu'a ta yi halatta. Kaga an ci amana annabi, an zalunce shi. Don haka kai ma in aka zalunce ka kana kai wannan addu'a. An gane ko? Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam aka ce ana yin kunuti inda mi inda nawadil. Bari mu ida hadisi mu ji kuma wani abu. Na'am, to manzo sallallahu alaihi wasallam muttafaqun alaihi ya rawaito, Anas ya rawaito wannan hadisi, Buhari da Muslim suka rawaito shi. Wali Ahmad wa Daraqutni na hawahu min wajhin akhar. Imam Ahmad da Daraqutni sun zo da wannan ruwaya ta wani fuska ta daban. Waza da yayi karewa amma fi subhi, amma ga sallar asuba falam yazal annabi bai gushe ba ya kanutu yana alqunuti hatta faraka duniya, har sai da ya rabu da duniya. To wannan hadisi cewa wagga asar cewa ga sallar asuba annabi bai gushe ba shine alqunuti har Allah ya karɓi rayuwarsa, wagga ruwaya shaza ta bata inganta ba, domin cikin sa akwai Ibrahim ibn Mahak. Malamai suka ce sayyul hibzi yana da bugoyin harda, idan an ka samu isnadi akwai mai matsala ciki ne, malaman hadisi suka ce ba aiki da shi, sai dai a kawo shi cikin babin targibi wa tarhibi, ba babin falala ba, ko kuma a doge ya zamo ibada. Jama'a mun gane ko? Wa anhu radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala kana la yaqnutu, annabi bai alqunuti illa iza da ali qaumin, sai idan zai addu'a alheri ga wasu mutane, au da ala qaumin, ko zai mugunyan addu'a ga wasu mutane. Da ali qaumin addu'a alheri, da ala qaumin mugunyan addu'a. In nace da autu laka, na yi ma addu'a alheri. In nace da autu alaika, na dai mai ma albarka. Me ya bambancin su laka da bi da alaika? Don haka in annabi zai addu'a alheri ga wasu mutane, shi na daga hannaye sai ya addu'a, sahabbai suna nan baya suna amin amin. In kuma addu'a alheri ce, manzo sallallahu alaihi wasallam kuma zai daga hannaye, in an kare gaba ɗaya sai a tayi sujuda. Kamar yadda kun san dai ana yi Saudiya. Saudiya za a ga sallolin tarawihi da sallolin tahajjud kusan ƙarshe za a ga mi liman yayi mi ya kunuti yayi addu'a. Ana sa su dai su ƙarshe ko an gaje haka ji sai ka ji ka an gafarta ma, saboda yana addu'a kana ganin kamar ijaba bulbul wa zati, kuma gaskiya. Allah ka samu dace. Wa an sa'adin ko wa an sa'ad bin dariqin, haka ne, wa an sa'id bin dariqin al-ashja'i radiyallahu anhu qala qultu li abi, nice ma baba, ya abati, ya kai babana, innaka qad sallaita khalfa rasulillahi, kai kai sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa Abi Bakarin kai sallah bayan Abubakar, wa Umar kai sallah bayan Umar, wa Usman kai sallah bayan Usman, wa Ali kai sallah bayan Ali. Kai wanga kan ya gama lafiya, ya bi annabi sallah, kuma khulafa'ur rashidin guda hudun nan, Abubakar da Umar da Usman da Ali, duk ya bi su sallah, ya yi rayuwa ta zamanin su, ya zauna tare da su, ya bi su sallah. To tambayar da aka wa baba, afa kanu ya kanu tuna fil fajr, baba mun hada ka da Allah, suna alqunuti ga sallah asuba? Abin ga da mafi yawa garin Sokoto ake yi da sauran garuruwa na Najeriya. Kala sai ce ai bonai ya kai dana muhdasun biɗa ne. Alkunuti ga sallah asuba ya zamo lazimi, duk baka alkunuti kullun sai ka sallah asuba ka yi zugum, ba a jin abin da ka karanta an kai raka'a ta biyu an ka ɗauko ko sami Allahu liman ka yi tsaye, to biɗa ne. Alkunuti sai in wani abu ya faru ko kuma ana cikin wani bala'i sai a yi wannan alkunuti, kuma in bala'in ne ya gushe sai a bari. Jama'a mun fahimta ko? Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin halci Allah ka yafe muna. Malam Umar, me kace?
Wato abin da nake cewa.